Za mu bar Najeriya mu tsallaka ƙetare.
To fa.
Tun da aka fara artabu tsakanin mayaƙan Hamas da kuma Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba nan da muke ciki, masu hasashe suka fara ganin cewar to da yiwuwar fa hankalin ƙasashen yamma ya karkata ya koma kan 'yan lelarsu Isra'ila. Kuma wannan ta zama wata gwaggwabar dama da Rasha
za ta samu
za ta ci karanta babu baka A kan Ukraine.
Ukraine.
Ko a wancan lokacin ma Zelensky ya koka kan cewar shi fa yana gudun abin da zai je ya komo, saboda an yi wa ƙasarsa alkawarin tsabar kuɗi dala Amurka biliyan 10 na tallafin yaƙin da yake yi da Rasha.
Wanda Antony Blinken ya kai masa goron albishir.
Masa goron albishir.
Kwarai da gaske.
To kuma rahotanni na tabbatar da cewar a yanzu haka dakarun Rasha na ci gaba da faɗaɗa mamayarsu a can Ukraine ɗin. Kuma watakila wannan ba abin mamaki ba ne. Ko ba ba shi.
Kwarai da gaske.
Amma zahiri tana iya juyawa Rashar ta sami irin galabar da take so a Ukraine.
A ƙwarai da gaske.
Ganin yadda al'amura suka sauya faɗa.
Ai dama lokacin da aka ce an fara yaƙi da 'yan ƙasar Bani Isra'ila da su 'yan Hamas a wannan yanki na Gaza. Na faɗa na ce kai can Zelensky, abinda na faɗa a cikin zuciyata kenan, kuma na san adana, saboda in muka tsaya muka kalla, ai dama ai sawun giwa ne dama bai taki na raƙumi ba lokacin da aka karkata hankalin duniya zuwa Ukraine. Kuma wannan ya gaskata duk wani hasashe da na mun yi shirin nan ya fi so 70 da wani abu tun daga lokacin da aka fara yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha. Kuma dama ita America a yanzu wannan yaƙi da ake a Isra'ila, wato dama wata hanya ce mai sauƙi da Biden zai samu, saboda ya riga ya gwada, ya gwada, ya gwada.
Isaɓe?
Ya saɓe ƙwarai da gaske. Ai wata dabara ce. Kin san akwai lokacin da kake jiran dan wani dalili ya zama abin da zaka kafa hujja, saboda in aka duba yaƙin nan tun daga lokacin da aka faro shi har yanzu babu alamar nasarar dalilin da yasa aka fara wannan yaƙi. Menene dalilin da yasa aka fara wannan yaƙi? Menene objective? Menene buƙatar da ake ciki? Dama ita America fa ɗora Rasha ta akan sikelin gwaji, abun nan da Bature ke ta testing waters. In ka gatsa watakila ko kana tunanin zaka ga jini.
Jini.
Kuma dalilin da yasa aka fara wannan yaƙi, dalilin yaƙin shine America tana kallo yau a duniya a iko da buwaya babu wata ƙasa da ta kai ta ƙarfin iko da za ta iya ƙalubalantar ikonta a duniya, saboda rusasshen tarayyar Soviet ta kwanta. Kuma tafiya a Majalisar Ɗinkin Duniya tafiyar ruwa take da wasu ƙasashe.
An tambayi shugaban Amurka Joe Biden cewar a wata tattaunawa da aka yi da shi a baya-bayan cewar yana ganin cewar duk da irin ƙalubalen da Amurka take fuskanta na cewar ita ma akwai matsalolinta na cikin gida, tattalin arzikinta yana fuskantar mahangurɓa, za ta iya saka taura biyu ta taune su lokaci guda.
Eh, wato abin nufi
ta kai bayan yaƙin da take yi a Ukraine, ta kuma ɗauki yaƙi ta kai shi nahiyar Asia, ga Gabas ta Tsakiya, ga kuma China tana ƙoƙarin murza ƙwanjinta a tsakanin Philippines da Taiwan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai ya ce Amurka ce fa babbar ƙasa mai buwaya a duniya,
In ji Biden.
Kuma ƙasar da take riƙe da kambun tarihi na isa da iko a tarihin duniya. To amma har zuwa yaushe wannan kambi zai ci gaba da kasancewa a hannun Amurka?
A to ai menene kambu da ake faɗa? Ai Paul Kennedy ya faɗi yadda ake riƙe kambu. Ya ce ai babu wani kambu da ƙasa take tunani tana da shi wanda za ta juya duniya irin arziki. Kuma duk ƙasar da take da arziki a duniya ita take da sinadarin gishirin da za ta juya duniya.
In kika duba a jerin ƙasashe na duniya, har yanzu a ƙasashe waɗanda suke da arziki, har ya zuwa yanzu da muke magana, babu wata ƙasa da ta wuce Amurka inda ya ɓangaren dukiya ne da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. China na bin ta baya, da Japan na rakiya, aka ɗan gusa da Japan daga gefe. Kuma ya kasance cewa a ƙarfin tattalin arzikin nan da ake da shi, shi suke amfani da shi wajen kutse a duk wata nahiya ta duniya inda suke da interest, abin da ake nufi da moriya. Kuma idan aka riga aka duba shi, duka idan yayi yawa, Bahaushe ce na kakan kare. Ai ba wani abu ba ne kuma yake mai da babbar ƙasa mai ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ta fuskanci matsala da ƙalubale, shine ire-iren irin waɗannan katsalandan ɗin da suke a ƙasashe na duniya, wanda dole ne sai an kashe dukiya. Yanzu nije idan da za a ɗauko miki ƙididdiga ta irin kuɗaɗen da Amurka ta kashe a Ukraine da sun taimaka Ukraine, kuma dan a kai Rasha ƙasa ne, shine makasudin buƙatar Amurka a wannan yanki, domin a dakusar da tasirin da Rasha ta Putin take ganin cewa a duniya har gobe ruwa yana maganin dauɗa. Kuma ta kalli alƙalima da take ganin har yanzu lokaci bai yi ba da za a suɓale mata rigan nan ta siliki da take nuna ƙarfin iko a cikin jerin ƙasashe masu iko waɗanda suke isassu a duniya. Dalilin wannan yaƙin da ake kenan. Dama ai ita Ukraine tun fil azal da shi Zelensky ya fahimci niyyar Amurka, da bai da ya faɗa cikin wannan yaƙin ba. Ai ingiza mai kan turo aka yi masa, aka kawo masa batun NATO, aka kafa masa hujja, aka ce ya shigo, duk wani taimako da yake buƙata da kariya da defense da za a bashi na tsaro, da duk wani cin zarafi da ake tunanin Putin zai iya masa, za a yi masa hijabi tsakanin ƙasar shi da Putin. Ba don komai ba kuma saboda ita Amurka ta cimma bukatarta ta yadda za ta yi ƙoƙarin ganin an kunyata Rasha a duniya, dan Rasha ta rasa rigar siliki ta fuskar diflomasiya da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da ƙarfi irin na soji. To idan aka tsaya aka duba tambayar nan da ake, Amerika ta cimma nasara, na kuma ce Amerika ba ta ci nasara ba, saboda nasarar ta shine inda yau Amurka ta yi succeeding, ta yi nasara akan buƙatar take da ita, to da an waye gari Putin ya janye daga wannan tafiya. Kuma shi Zelensky abin da bai gane ba, ai ita dama Amurka ta sha yin irin wannan ingiza mai kan turuwa. Ita za ta taimaka, ita za ta zama kanwa uwar gami, ita za ta taimaka a lalata ƙasa. In an kai gargarar da an ja linzamin ƙasar a ƙasa, tasirinta ya ƙare, an rugurguza dukiyoyinta, to da an zo maganar batun yadda za a sake gina ƙasa, manya-manyan kamfanoni na Amurka su za su shigo suna bidding, suna nema a ba su damar yadda za a gina wannan ƙasa.
Ta zama 'yar fasa-fasa mu sha ruwan kwai.
Eh, ƙwarai da gaske, ta zama 'yar fasa-fasa mu sha ruwan kwai. Allah sa kwan yana da ruwa jiki.
Kuma Allah sa kai ɗoyi.
Eh, Allah sa ka da ya ɗoyi, ƙwarai da gaske.
To wannan al'amura da suke ci gaba da faruwa, misali, ya sa tunani ake ganin kamar tunani na ƙasashen da suke da ba da goyon baya sun fara zuwa da jiki mai sanyi.
Eh, su masu ba da goyon
Misali Poland, musamman Poland.
Kwarai da gaske.
Poland ta gabatar da zaɓe a baya-bayan nan, wanda kuma aka ga cewar tasirin sakamakon zaɓen yana da nasaba da irin yadda al'amura suka sauya a yaƙin da ƙasashen ƙungiyar ƙasashen ƙawancen tsaro ta NATO suke ciki, halin da suke ciki da kuma nasarar da Rashin take samu. Za ta iya yiwuwa a ce cikin nan da wani ƙanƙanin lokaci ya zamto cewar Crimea ta koma ƙarƙashin ikon Rasha kacokan.
sauran Kwarai da gaske za ta iya koma. Dalili ko a nan shine, yanzu kin ga daidai magana da ake yaƙin nan da yake faruwa yau, an waye gari an ƙyale Zelensky da dabararsa, saboda yanzu kallo ya koma sama.
Shaho ya ɗau giwa.
Duk duniya. Kuma in kika duba yaƙin da ake tsakanin Hamas da su Israelis, ya fara faɗaɗar da za a daɗe abin yana ɗuli a wannan yankin, saboda wasu ƙasashe da yawa akwai alamu da za su gangaro su shiga yaƙin, bari in goyi da bayan wani saboda na ga irin cin zarafin da ake. Kuma faɗaɗar yaƙin ita ce za ta jawo gabaki ɗaya hankalin Amurka zai karkata a yankin Gabas ta Tsakiyar gabaki ɗaya.
Kwata-kwata ma sai an waye gari an manta da irin su Zelensky da Ukraine ɗin. Saboda haka daga lokacin da aka ce an ƙyale Zelensky da Putin ɗin kaɗai, dama kukan da yake dab da za a fara yaƙi na Gaza ɗin, ai ya fara koka cewa shi fa yana roƙo a fa kawo masa ɗauki, makaman da ake bashi sun ƙare, kuɗaɗen da ake amfani da su babu. Amma kuma tun daga lokacin da Blinken ya kai ziyara da alkawari da aka yi na kuɗin da za a ba da tallafi, har yanzu ban ji ɗuriyar yadda abin ya kaya ba. Yanzu ga baki ɗaya ba ta Zelensky ake ba, ta Netanyahu ake. Don haka yadda kuma salon yadda aka ɗauko yaƙin na Falasɗinin wanda ake yanzu a Gaza ɗin da su sojojin ƙasar Bani Isra'ila ya ɗauki sabon salon da yake nema ya faɗaɗa. Kuma shi yaƙi, yadda David Einstein na Cambridge yake faɗa, yadda kasan wutar daji ne, in nan ya kama, can ya bulle, can ya kama, Kashe ta sai Allah.
Allah.
To kin ga daga lokacin da aka ce yaƙin nan ya faɗaɗa a Middle East gabaki ɗaya, Middle East ɗin nan idan aka riga aka duba, guri ne mai arziki wanda Amurka ta dogara da ɗaya daga cikin guraren da take takama da su a duniya. Kuma ta ƙasar Bani Isra'ila ta kafa a doron goyon baya da gata da take samu daga Amurka, ba don komai ba ne a tabbatar da ƙarfinta da ikonta da buwayarta, ta yadda za ta yi ƙarfin da za ta yaƙi abokan gabar Amurka masu tsatsauran ra'ayi a wannan yanki na Middle East, irin su Syria, irin su Iran da sauransu. To kin ga idan aka tsaya aka duba, kwato Crimea abu ne wanda yake na mallakar ta, kamar yadda kika tambaya, ba zai wahala ba matuƙar tun da shi Putin zai ƙara karkata akan ganin duk wata buƙata da yake so tabbatar da ita a yankin Ukraine ta tabbata zai yi, saboda daga lokacin da Zelensky ya zama irin ya gurgunta ta fuska duk wani taimako An tara masa gajiya.
An tara mai gajiya.
Dama kuma abin da ya kamata mutane su gane, ƙasashen nan masu kawance na yankin ba wai dan ma suna so suke ba da irin wannan goyon baya ba, saboda alakarsa da Amurka da bukatunsa a wajen Amurka su suke bin yarima su sha kiɗa. Ko yanzu dama in kaga irin salon yadda ake ba da goyon baya tun kafin gabanin wannan yaƙin da ake a Gabas Tsakiya, ai an fara samun raunin tafiya. To kuma sai wannan abin ya zo ya zama hujja yayin da Amurka ta karkata kacokan kawai akan buƙatar ƙasar Bani Isra'ila, to za ta manta da Ukraine a ina ta ba da sautinta ko ta ba da iko a kanta, yadda kuma an buɗe wa ita Rasha ƙofar da sai inda ta yi da Ukraine.